Masu kallon mu, yanzu haka gashi dai mun ƙara dawowa garin Maraban Nyanya, inda za mu ɗauki damben da za a fafata gobe Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ɗin cikin jihar Nasarawa. A yanzu haka za ku kalli autan ɗan Bunza mai matasan dambe, sannan kuma za ku ga ɗan Alin Bata Isakka, wato shahararren ɗan dambe na ɓangaren kudu kenan. Sannan za ku ga tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo, sannan ga shi mai gidan damben Uban Gayya shine Idris Ɓamɓarewa. To autan ɗan Bunza, zan fara da kai. Na san kana da wasa gobe. Da wa za ku fafata wasa?
Ni da Dogon Sisko.
Dogon Sisko yana garin Kano, amma an ce ya taso. Kun taɓa dambe da Dogon Sisko?
Gaskiya wasa da ni da shi ba wai taɓi ba ne Laminu, mun daɗe muna dambe da shi, kuma za mu zo mu yi dambe ne saboda mu burge 'yan kallo kudu da arewa zuwa Gurmaɗa. Da duk wanda ya biya kuɗin shi yana so ya ga abin da zai gani.
Haka ne. Haka ne. To yanzu gashi damben kuɗi ta haɗa ku, gobe za a fafata damben nan auta. Ya kake ganin Dogon Sisko fa gashi har ya buge sarki? Ya kake kallon wannan dambe da kai da shi?
Muna yi mun saba shi dambe ɗan a buga ne.
Eh.
Ba a jin tsoro, kuma girman mutum baya sa a ce wai a ji tsoron shi ko ba haka ba.
Eh.
Mun saba yi shi dama, mun zo fashion ma mun yi final da shi damben fashion. Kuma Allah ya ɗora ni a kan shi ni na ci gasa.
Kai da damben Sisko kuna dambe nawa da nawa kuke da Dogon Sisko?
Gaskiya ina ga Dogon Sisko na mai kisa biyu, bai taɓa buge ni ba.
Bai taɓa buge ka ba. To yanzu kana ganin gobe za ka ƙara masa na uku?
Bai taɓa buge ni ba. Idan Allah ya yarda ba, insha Allahu rabbi ina fatan haka.
Damben nan na nawa za ku yi? Damben nawa nawa?
Gaskiya dambe ni da Dogon Sisko mun daɗe muna dambe da shi, tun ina kama mai gidan shi baya so muna dambe da shi. Ina kama mai gidan shi baya so ina kama mai gidan shi, ta zo muka zama abokanan dambe. Tun muna yi muyi faɗa muka dawo ma abokanai muna yin dambe. Haka damben mu yake da shi.
Wannan damben kuɗi ne, damben naira nawa ne za ku fafata?
Gaskiya wannan damben 100,000 za mu yi da shi.
To kafin da kanka zan je kan ɗan Alin Bata Isakka. Ɗan Alin Bata Isakka, ina tare da kai. Za ku yi dambe tsakaninka da sarki Garkuwan Cindo, ko in ce tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo. To ɗan Alin Bata Isakka, ya kake kallon wannan dambe da kai da Garkuwa?
Gaskiya ne wannan dambe an tashi da gaskiya.
Ɗan Ali, kuna dambe da Garkuwan Cindo kuma gashi za ku fafata da gobe damben naira 150,000 ne ko? Naira 100,000. Ya kake ganin ƙwarin gwiwar wannan dambe?
Gaskiya ne, ka san dambe ɗan a buga ne, dole sai an buga za a gane me take tafiya a ciki.
To yanzu misali da kai da Garkuwa kisa nawa da nawa kuke da Garkuwan Cindo?
Ya buge ni sau ɗaya, kisa ɗaya ta amma ni kuma ban taɓa buge shi ba.
Kun yi dambe ya kai sau nawa?
Gaskiya ba zan iya ƙirga ma adadin damben da muka yi da shi ba.
Kun yi dambe amma ba kisa.
Ba kisa.
Ana cewa kai da Garkuwa duka ƙarfe da ƙarfe ne, in kuka haɗu kowa ana dukan kowa ba a faɗuwa. Ana ganin cewa Garkuwa baya rabuwa a dambe amma akan ka ne kawai ke in an raba shi yake rabuwa.
A'a, ai dambe ne, ita dambe ba yadda ba ta kamawa. Haka take dambe dama.
Yanzu kana ganin gobe za ku burge 'yan kallo?
Sosai in Allah ya yarda.
Me fatanka?
Ina fatan masoya na da kudu da arewa da ko ina ne masu taya mu da addu'a, kuma muna buƙatar su zo su ga wannan wasa.
Haka ne. To kafin a sake dawo kanka zan je kan shi sarki Garkuwan Cindo. Sarki, ina tare da kai. Ga shi dambe ta haɗa ku da ɗan Alin Bata Isakka. Ɗan Alin Bata Isakka kowa ya san me dambe ne. Ya kake kallon wannan fafata da za ku yi da shi?
Gaskiya ne. To ai dambe na da ɗan Alin Bata Isakka ba abu ba ne wanda an ka ba baƙon abu ba ne. Mun jima muna da wasa da ɗan Alin Bata Isakka, kuma ba wanda bai san dambe na da shi ba. Dan dambe na da shi ƴan kallo suna sha'awan wasan sosai saboda muna tsayawa muna da kuwa sosai. Mu birge ƴan kallo a yi ta taɓi. Shi yasa dambe na da shi yana kyawu sosai in Allah ya so ya yarda.
Kai da ɗan Alin Bata Isakka kun yi dambe a wurare daban-daban.
Gaskiya ne.
Kun yi a jihar Katsina, kun yi a jihar Kano, kun yi a Fatakwal, gashi gobe ta haɗo ku a nan jihar Nasarawa gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya.
Har a Fatakwal ma mun yi wasa da shi. Har Legas mun yi wasa da shi. Mun yi wasa, gaskiya ne.
Ya kake tunanin nawa da nawa kuke nawa da nawa kuke?
Ina sa ran ma a Abuja ne kawai ba mu taɓa dambe. Ko da yake mun taɓa dambe a Abuja dai ba mu taɓa wasa a Maraba ba.
Amma ba da dai ba taɓa yi.
To gashi gobe ta haɗa ku.
Gaskiya ne. In sha Allah za mu birge ƴan kallo sosai.
Yanzu ya kake ganin ƙwarin gwiwar tsayawa kai wasa? Ana ganin cewa wai kai kana ma jin tsoron ɗan Alin Bata Isakka.
Kai, wane tsoro? Da Allah ka daina maganar tsoro. Ni ya za in ji tsoron wani ɗan dambe? Ba wannan magana da Allah.
Ba ka tsoro?
Ni ba wani ɗan damben da nake tsoron shi. Ni ina sarki ƴan dambe. Kai hankali. Ko da kake cewa tsohon sarki. Ni ka bari wa. Wallahi ka bari. Kana cika baki da sosai.
To yanzu ana ganin cewa wannan dambe da za ku fafata gobe Garkuwa ɗan Alin Bata Isakka ne ko in kuka yi dambe da shi in aka raba ka kake rabuwa saboda tsabar wahala da kake sha.
Ai wane ka da Allah ka daina maganar wahala. Wahalan me? Jikina na ji, jikin shi na ji. Ya san wahalar, na san wahalar.
Eh.
Kuma ka san dambe na da ni shi yana tsayawa muna da kwa sosai. Bahagon 'yan sanda ma haka.
Eh.
Ko da yake gara ma shi Bahago shi wannan a ajiye shi gefe.
Eh.
Amma yanzu ga bat.
Da ɗan Alin ta koma.
Eh, yanzu shi wato
Wannan da mun taka dambe da shi to kawai an tashi.
Shi ga ɗan alin ma Bahagon 'yan sanda ma ana ganin kamar ba ku dambe da shi yanzu, gaskiya ne?
Wallahi. Ni Bahagon 'yan sanda ai ba mu wasa da shi yanzu gaskiya. Abin da zai sa mu yi wasa da Bahagon 'yan sanda yanzu ba ƙaramin abu ne gaskiya.
To ai dambe ta mutu kenan sarki. In aka ce ba ka yi wasa da Bahagon 'yan sanda ba dambe ta tafi.
Eh gaskiya, saboda yanda muke wasa da ɗan Ali haka muke wasa da Bahagon 'yan sanda. Kowa yana ba da jikin shi ana da kwa sosai.
To kafin da kanka sarki zan je kan shi uban gayya. Eh, Idris Ɓamɓarewa, na zo gare ka, kai ka haɗa wannan wasa kuma kai ka haɗa wannan 'yan dambe. Ga duk 'yan damben da ake nema a duniyar dambe a gidanka yanzu. Kuma duk wani ɗan damben da ake nema a kalli dambensa ga shi nan a gidanka, ga Ali Kanin Bello, ga Garkuwan Cindo, ga ɗan Alin Bata Isaka, ga Autan ɗan Bunza, duka ana tare da su. Eh, wanne bayani za ka yi game da damben gobe?
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kira ga 'yan kallo su yi tururuwa zuwa Maraba idan Allah ya kai mu gobe. Akwai wasanni masu kyau, wasanni ɗaɗɗaya har wasa kala huɗu zuwa biyar masha Allahu na gasa ne duka, wanda kuma za a yi ne don a burge 'yan kallo.
Mm.
Mu duk wani abin da za mu yi mu burge 'yan kallo shi muke so, ko ma mu ci riba ko ba mu ci riba ba, in dai za a tashi lafiya alhamdulillah mun ci riba.
Mm. Mm.
So Aliyu Muhammad, akwai abubuwa da suke faruwa kamar hiran da muka yi wancan sati tsakaninmu da Garkuwan Cindo da sauran 'yan dambe, damben da suka yi da shi da Autan Ɗan Bunza, wanda har aka zo aka yi maganan cewa Garkuwan Cindo an sa mai dambe da shi da Autan Mamman.
Hello oga.
Mm.
A daidai muka yi bayani a cikin jawabin da muka yi gaba ɗaya, babu wata ƙungiya da muka zaga kuma babu wata ƙungiya da muka yi magananta. Amma na ji makwabcina kuma zan ce amini na, wato Ali Zuma.
Mm.
Saboda duk mutumin da yake son ka har ka gayyace shi wurin hidimanka ya zo ku yi zumunci, kaga masoyinka ne. Duk da muna maƙwabtaka da shi, yana diya diya ne ina Maraba, arziki nufin Allah ne.
Mm.
Iya abin da Allah ya rubuta zai samu a duniya zai samu, iya kuma abin da ni zan samu a duniya shi zan samu. Allah dama ya riga ya rubuta.
Mm.
Duk wani adawa da za mu yi wa junanmu ko kuma shi ya min ko in mishi, duk wannan aikin banza ne. Amma an san shi ɗan adam, duk ɗan adam mai laifi ne.
Mm.
Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, a jawabin na ranar babu wanda ya zagi Ali Zuma, kuma ni ban yi wata maganan shi ba. Tsakanin su ne da shi da Garkuwa, kuma ni ban ma san da wannan maganan ba.
Mm.
Ko da ake ce mun an sanar da wannan wasan, ni ban san da ita ba. Saboda haka idan mutum zai yi magana ya ringa tauna abin da zai faɗa, kuma ya faɗi abin da ya tabbata cewa an faɗa a wurin shi.
Mm.
Masoya dambe na Najeriya, ni ba na zagin wani ƙungiyar dambe kuma ba na bakin ciki da ita.
Mm.
Harkan dambe da ka gani yau ɗan dambe na kowa ne. In ɗan dambe yana gidana yau, gobe yana gidan Ali Zuma, jibi kuma yana Kaduna, wata rana kuma yana Kano, wata rana kuma yana Katsina.
Mm.
So 'yan kallo, masoya kallon dambe, supporter, idan ka ji jawabi daga bakina ko kuma daga bakin wani, ka ba shi shawara mai kyau, ka gaya mishi ga abin da zai faɗa.
Mm.
Amma ranar wannan abin ya bani mamaki, wayansu daga cikin masoya Ali Zuma sun je sun zuga shi, sun gaya mai cewa mu mun ba Garkuwa shawara a kai ya gaggaya mai magana. Garkuwa ba yaro ba ne.
Mm.
Duk mutumin da ka kyautata mishi ya san ka kyautata mai, in ka ɓata mai ka ɓata mai. Kuma ba a shiga tsakanin ƙungiya da ɗan dambe.
Mm.
Idan yau ɗan dambe zai zanna yau ya zage ni ko kuma ya zage Ali Zuma in ya zo Maraba, to na san gobe in ya je diya ni ma zagi na zai yi.
Mm.
Saboda haka ni babu wani adawa a zuciyata game da harkan wasa. Saboda alhamdulillah idan wasan nan tana sa mutum ya arziki mun riga mun yi, in kuma tana sa mutum ya zamanto bai da komai ta riga ta samu.
Mm. Haka ne.
Saboda haka ni ban da bakin ciki da kowa a game da harkan wasa.
To misali shi kamar shi Ali Zuma da mun kusa za mu iya cewa kusan aboki ne a wurinka, ba kuma kusan ba za mu iya cewa aboki ne ma a wurinka, ko kuma wannan sana'a taku kun haɗa ta tare. Eh, ganin cewa firar da muka da shi ba wanda ya ambaci Ali Zuma, shi ma ina ganin kamar za mu iya cewa ko kuskure ne ko abin da ya kama da haka. Kamar kuma ƙila bai saurari firan da muka yi da shi Garkuwan Cindo ba, saboda a firan ba wanda ya ambaci sunansa. Dan ko sunan gidan damben sa ma ba ambata ba, amma shi a ɓangaren sa ya ambaci sunanka, ya ambaci sunana, shi ni wanda na yi firan kenan. To ina ganin kamar ni a tawa fahimta ɗin kamar ƙila bai saurari firan ba ne.
A ka san supporter ne suke ba shi labari kuma su gaya mishi cewa ga abin da ya kamata ya gaya wa mutane kuma ya yarda ya gaya musu.
Mm.
Kuma ni na tabbata shi mutumin kirki ne, muna zumunci da shi 100%. Ina ga sallah ma ya rage kwana kaɗan na je wurin shi na gayyace shi wasan goron shan ruwa, Allah bai yi ya zo ba.
Mm.
A wasanni da yawa da harkoki da yawa, akwai lokacin da ni na gayyace shi ya zo min da 'yan dambe lokacin da muke jayayyan dambe da ni da ɗan soja. A alal hakika ni ya gwada min mutunci.
Mm.
Sannan a cikin maganganun shi yana cewa in je in kiwo ne ba dambe ba ne ba sana'ata. To shi rayuwa abin da Allah ya rubuta mutum zai yi a rayuwar shi shi zai yi.
Mm.
Ni ba Fulatani ne. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani abin da ka koya min a rayuwa, to duk wanda ya koya min abu, ni ko a makaranta in aka koya min abu ina fin wanda ya koya min ma ilimi.
Mm.
Saboda ina da basira, ina da ƙwaƙwalwa sosai, ina da sharp, ƙwaƙwalwa na sharp ce. Saboda haka ni ina kiwo kuma ina dambe. Amma duka a harkan gaba ɗaya babu wanda ya buwaye ni, kuma babu wanda za a gwada min.
To yanzu misali Ɓamɓarewa dai wannan batu na Ali Zuma, bara mu dawo kan batun da muke a harkar abin da ya shafi wasa. Yawanci za mu iya cewa 'yan wasan da suke gidan nan naka 'yan wasa ne wanda yake kamar duniya ta san su. Kamar ga sanan irin su Sarki Garkuwan Cindo, kowa da yana son kallon damben Garkuwan Cindo, kuma gashi gobe zai fafata wasa da ɗan Alin Bata Isarka.
Gaskiya ne. Lallai duniya ta san mu bora uba.
Kamar shi ɗan Alin shi ma duniya tana son kallon wasansa, haka Autan Ɗan Maza mai matasan dambe
To ni duk wanda ya ganni ma ya ce bai san ni ba ai
Even know you.
shi ma matasa suna mutane suna son kallon wasan
sai dai yau an ka yi shi.
Na fita akwai
nan.
Jariri.
body.
Haka ne. To Ɓamɓarewa, wannan wasa dukkan na nawa za a yi?
Wallahi jariri ne. Kan bora uba.
A wasan da za a yi gaba ɗaya wasa ne na naira 200,000 da naira da 70,000.
A a.
270 za a yi. Akwai wayansu matasa wanda na sawa damben naira 30,000. A Bahagon Garkuwa da shi da Bahagon Ɗan Aliyu su ne wanda za su fara wannan wasa. Sai kuma wasan Autan Ɗan Bunza da shi da Dogon Cisco. Sai kuma damben Garkuwan Cindo da shi da Alin Bata Isanka. Sai damben Ali Kanin Bello Bahagon Jafaru. To wasan da za a yi kenan. Kuma bayan damben kasuwa, damben kasuwa za a yi dambe kamar guda 30.
Haka.
Masha Allah.
Misali wannan dambe me fatan ka ga 'yan kallo?
A fata na da 'yan kallo su yi tururuwan zuwa, saboda in baka zo da wuri ba ba za ka samu wurin zama ba. Eh, saboda akwai 'yan dambe tsakani da Allah.
Gaskiya ne. Wallahi don mugun dambe za a yi.
Kuma za a yi abin da za a burge mutane sosai. Saboda ko daga ina kira na ake yi saboda zuwa kallon wannan damben. Saboda dambe ne. Abin da ya sa mutane sun bani shawarwarin a haɗa damben Alin Bata Isanka da Ɗan Aliyu na Arewa. To damben Alin Bata Isanka da Ɗan Aliyu na Arewa baya bani sha'awa ni dai a tsari na. Saboda ba sa dukuwa sosai kamar yadda za a yi dambe da Garkuwan Cindo. Saboda adawa tana tsakanin Garkuwan Cindo da Alin Bata Isanka a yanzu. To kuma dama abin da 'yan kallo suke son gani mugunta fa suke son gani. Kuma akwai wani abin da yake faruwa yanzu a wannan iska mai hurawa game da dambe. 'Yan kallo masoya dambe ya kamata su bari mu tattauna mu kungiyoyi mu tsara meye ya kamata 'yan dambe su yi. Ana kashe mana dambe. Kamar yanzu a ce Garkuwan Cindo ba zai dambe da
Bahagon 'yan sanda.
Bahagon 'yan sanda. An kashe dambe. Autan Ɗan Bunza ba zai dambe da Alin Bata Isanka ba. An kashe dambe. Akwai lokacin da muka je wani dambe na cikin gari a nan Abuja da aka sara damben saboda dambe ne na karuwa. Marigayi Mai Caji sun yi dambe da Safiyanu. Kuma abin da sa suka yi wannan damben saboda dambe ne na kuɗi. To idan an ce Alin Bata Isanka ba zai dambe da Autan Ɗan Bunza ba, in an sa kuɗi ba dole su yi damben nan. Saboda dambe ne wanda za su yi dukansu su karu, kuma dambe ne wanda za su yi saboda su biya wa supporters su abin da suka biya. Saboda haka idan an ce wani da wani ba za su yi dambe ba, wani da wani ba za su yi dambe ba, to zai zo ya zamanto cewa ba ma damben da za a kallon ma babu shi. Saboda a Najeriya yanzu a wannan iska mai hurawa babu wani damben da za a kalla ya burge ka. Damben Alin Bata Isanka Garkuwan Cindo, sai kuma damben Garkuwan Cindo Bahagon 'yan sanda, sai kuma damben Autan Ɗan Bunza Alin Bata Isanka. Saboda su ne suke da lafiya a wannan iska mai hurawa, kuma su ne matasa wanda suke da jini a jika, wanda duk duniya za ta iya kallon wasan su. Duniya ce gaba ɗaya, ba wai ko Najeriya ko Afirka ba ne ba. Duk duniya tana son kallon wannan damben. Amma ana ba da shawarwari a je a ce musu bar damben. To yanzu za mu sa doka. A matsayina na sarkin yaƙin
Eh.
masu ƙungiyoyin damben Najeriya, ni na sa doka duk wanda ya ce ba za su yi dambe ba, ya ɗauki naira miliyan 2 ya ba Alin Bata Isanka ko ya ba Autan Ɗan Bunza ya ce to na raba damben ku. Idan kuma baka son Garkuwan Cindo ya damba da Bahagon 'yan sanda, to duka ka zo ka ba su miliyan 2 da dubu ɗari biyar biyar, ka ce wannan na baku ne saboda na raba damben ku. Kowa ya je ya kama sana'a saboda na raba damben ku. Saboda menene? A cikin wannan damben Alin Bata Isanka da Autan Ɗan Bunza wani yana iya ba wani mota. Ana iya ba Alin Bata Isanka mota ko kuma ba Autan Ɗan Bunza mota. Ko kuma damben Bahagon 'yan sanda da shi Garkuwa wani yana iya ba su mota ko kuma ya ba su makka.
Garkuwa.
To sai an ce ba za su yi ba. Kaga an raunata musu abin da za su samu. Saboda haka ina kira ga supporter, wayannan yaran a wannan harkar muka since su kuma nan muka haɗu da su, babu abin da ya kamata mu yi ma 'yan damben nan mu kyautata musu zamanto wani abu. Wallahi a wannan iska mai horawa idan 'yan dambe suka riƙe amana suka ce lallai alkawarin da muka yi da su za su cika min. Bana ajon da za mu yi naira dubu dubu za a shiga, kuma in ya kama a ba ɗan dambe naira miliyan 1 zan ɗaga ta a nan tsakiyar fili a ba ɗan dambe banda abin da za a liƙa mai. Kuma da daddare idan ba are ne mun shirya za a mai ajo gidan Musbahu, in kuma ba kude ne za a mai ajo gidan Marigayi Shagari Bela. Duk abin da ka samu naka ne. Saboda yanzu idan ba mu gina 'yan damben nan ba, nan gaba na kasa da su ma ba za su ginu ba. Za su gane cewa damben nan da suke yi fa ba sa aje komai. Yau ai ajo ma ɗan dambe at least ya samu miliyan 1. Idan ya samu miliyan 1 ta ishe shi je taimaka ma iyayen shi ya sayi fili Dan 50 by 50 ya fara gini. Amma an zo an ajo ma 'yan dambe, kaga wai an je ana ɗaga 200,000 ko 250,000 ko 300,000 ana bashi, ana ɗagawa, ana nuna ma duniya cewa ana ganin an bashi kuɗi. Kuma at least ɗan damben nan ya kai wata 6 yana dambe a gidanka, an bashi naira 300,000. Nawa ya taimaka ma iyayen shi da shi? Nawa ya sayi fili da shi? Nawa ya sayi block ya ce zai gina? Wallahi wannan harkan ƙarfi ne. Akwai 'yan dambe da yawa wanda suka yi dambe, a yi misali da Horo, a yi misali da su Sanin Gidan Ɗan Kande, a yi misali da su Inda. An waye gari Inda kullum sai ya yi dambe biyar shida, amma yanzu dambe ɗayan ma tana gagara. Ina su Horo? So mu kungiyoyi mu ya kamata mu kafa 'yan damben nan, kuma kafa su da za mu yi, mu kafa su da adalci da gaskiya. Dukanmu nan wurin Allah ne ya haɗa mu, kuma Allah ya nuna cewa mu ne za mu yi jagorancin su, mu gaya musu gaskiya. Idan ranar da za a yi ajon Autar Ɗan Bunza, at least za mu rubuta dambe mai kyau guda 10, wanda mun san 'yan kallo idan mun karɓi kuɗin su naira 1,000 ransu ba zai ɓaci ba. Idan muka karɓi naira 1,000, at least ka sai da tiket a gidanka ko da 600,000 ko 700,000, ka zo ka ɗauki 500,000 ka ba Autan Ɗan Bunza, naira 100,000 kai ƙungiya kai amfani da ita ka ba maka ɗanka wani abu. Ina ganin ya fi ba mutum kwanciyar hankali. Ba wai muna yin harkar don wani abu ba ne ba. Wallahi duk ƙungiyar da yake harkar dambe ya sha ya tashi naira 10 bai samu ba. Amma damuwar mu su da muka kafa ɗin nan, idan suna ganin mutuncin mu, sun san darajar mu, in ma sha Allah wannan harkar za ta ci gaba. Kuma duk yadda ake tsammanin wannan damben za ta wuce nan ta tafi wata ƙasa, ba ta wuce ko nan ba ta wucewa. Saboda dukkan mu ƙungiyoyin nan, a yanda aka sara wannan wasan gaba ɗaya, ya kamata mu haɗa kai mu taimaka ma 'yan damben nan, mu gaya musu gaskiya. Amma muna zuwa ana wasa da hankalinsu, sai an dubi ɗan dambe mai kyau wanda yake dambe da ɗan uwan shi yana burge mutane, sai a ce a kai tun da fa kana ba wahala ma ɗan arewa ko kuma kana ba wahala ma ɗan gurmaɗa, kai da Allah kai ya kamata ma ka daina dukan shi, ka daina dambe da shi. Ai an sha aje Shagon Mada da Horo a ce an raba damben su. Mun sha mu yi zama da Shagon Mada. Shagon Mada ya ce idan ban yi dambe da Horo ba, ni ba zan samu abin da nake so ba. Horo ya ce idan ban yi dambe da Shagon Mada ba, ba zan samu abin da nake so ba, saboda kowa da abokin burmin shi. Saboda haka mu ƙungiyoyin dambe Allah ya ba mu hakkin mu riƙe waɗannan mutane da amana, kuma mu musu gaskiya, mu gaya musu kuma gaskiya. Saboda harkar nan fa da suke harka ne na lafiya, harka ne tsaye da ƙarfi. Duk ɗan damben da ya yi rashin lafiya ya fi ƙarfi yadda ake tsammani, duk wata ƙungiya gida za ta tura shi wallahi. Kuma yau idan ɗan dambe zai yi mugun rauni, idan kai ƙungiya kai treating ɗin shi da ka iya, in ya gagara gida ka tura shi saboda wurin ma'aifan shi. Sannan akwai mu da yawa cikin mu ƙungiyoyin wani ma bai san ma'aifan wayansu ba, wani ɗan damben ba. To ni dai asari na ni abin da na ɗauka a wannan shekara mai zuwa, mun yi zama da su Alin Bata Isanka, in dai ba ra'ayi irin na ɗan dambe ba, za mu sara abu mai kyau wa 'yan damben nan, wanda na yi imani da Allah idan suka riƙe wannan abin, ajo kawai in aka yi wa mutum sai ya tsira da abin da ya fi sama da miliyan 1. Idan kuma suka yi haka, ina ga sun taimaki kansu. In kuma kuka yi mugunta wa kanku, to kun yi wa kanku ne. Saboda ka zo ka zanna Maraba, ka yi sati 3, sati 4, ka gudu ka tafi wani wuri, an je an ɗauki naira 100,000 ko 50,000 an baka, ka cinye su. Gobe ka ƙara wucewa ka suna, ka wuce Zaria, ka je kai baka benefitin komai ba. To ka zanna, ku zanna ku yi mitin, ku wa juna wa junan ku, ba dole sai mu kungiyoyi ba, ku 'yan damben ku yi mitin. A zan yi ajo ma Garkuwan Cindo. Garkuwan Cindo, ka kira Gurmaɗa guda biyar. Autan Ɗan Bunza, da Allah ina so ka bani arewatawa mutum biyar da su yi damba da wannan Gurmaɗa, 'yan uwana da za su zo, tunda ni a ranar ba zan yi damba ba. Amma za mu zana damban nan da wani da wani, za a yi damba masu zafi guda biyar. Dan kallo fa in za a mai damba ba, damba guda biyu uku, wallahi in an ce ya biya naira 2,000 ya shiga, in dai yana da halin zai shiga. To amma 'yan dambe kun bari kun saya kwakwalwanku tana so ta toshe a game da harkar rayuwa. Sai ka je nan wurin a baka 50,000, a je nan wurin a baka 30,000, ana cewa kaza kaza kaza. Wani man aka bashi aka shirya da shi sati ɗaya biyu ya gudu, ba zai saya ba. To menene manufanku? Kuna ganin wannan harkar tabbata za ta yi? Babu abin da yake tabbata sai ikon Allah. Duk duniya ba abin da zai tabbata sai ikon Allah. Saboda haka ni ina kira ga ƙungiyoyin dambe, ina kira kuma ga 'yan uwana 'yan dambe wanda Allah ya samu za mu yi wannan harkar. Kamar yadda wayan suke cewa mu koma kiwo, ni ba Fulatani ne gaba da baya, alhamdulillah. Ubangiji shi ya rubuta cewa zan yi dambe. Ni na tabbata cewa iko ne na Ubangiji. Amma 'yan dambe tsakani da Allah, abin da na karanta kawai harka ne na ƙarfi. Kamar su marigayi Shagon Jarmai, su marigayi Mai Caji, su Kasu Mai Kasa, Sanin Gidan Ɗan Kande. Mutum idan za ka yi harkan dambe ka duba bayanka. Kuma duk wani ɗan dambe ina ba shi shawara Ya san mutuncin ƙungiya, saboda baka san inda rana zai kare maka gobe ba. Idan at least kana faɗa da ni, ko kuma ka je kana faɗa da ɗan Liti, kana faɗa da Tambuwal, ko kana faɗa da Ali Zuma, wata rana za a waye gari a ce a ɓanɓarewa baya wannan ƙungiyar damben, ina zaka je? Ɗan Liti baya wannan ƙungiyar damben. Mai yiwuwa kana zuwa wannan gidan, ko kuma kaninka ya je wannan gidan damben. To kawai ka zanna da sari, kwakwalwanka ta baka. Shin wane ne in na je wurin shi zan ƙaru? Wane ne in na je wurin shi ba zan ƙaru ba? Saboda harka ce ta ƙaruwa. Harka ce ta ƙaruwa. Kaga Dogon Kyallu, Ali Kanin Bello, Autan Ɗan Bunza, Alin Bata Isanka, Bahagon 'Yan Sanda, Garkuwan Cindo, su Yalo Ɗan Zuru, su Autan Makaɗa. Wa'annan 'yan damban a yanzu a Najeriya su ne duk duniya tana ji da su a misali. Ko ba gaskiya ba ne ba? To menene ya kamata mu ƙungiya mu taimaka musu da shi? Shine mu gina su da in za mu musu ajo, kar ka ce kai ba kude ne ko ba are ne ko gurin haɗa ne kai. Waye za ka kamun a matsayina muna amintaka da kai? Ah, don muna dambe da kai ya zama gaba ne? Bai zama gaba ba. Alin ba ta isan ka, don Allah taimaka min da 'yan dambe mana wanda ka san masu kyau ne a gefen ka mutum uku. Garkuwa taimaka min da 'yan dambe a gefen ka mutum uku. Ali Kanin Bello taimaken da 'yan dambe mutum biyu. Yalo Dan Zuru taimaken da 'yan dambe mutum uku. Bagon 'yan sanda haka. Wallahi idan kuka yi haka, in mun ga dama sai mu rubuta tiket naira 2,000. Za mu sanar da wannan damben. Tun ana sanar da ajon mutum, za mu sanar da wannan damben. Duk wani kafafuwa yaɗa labarai za mu je mu sanar. A zo a shiga naira 2,000. A zo a ɗauki koda miliyan 1.5 ko miliyan 2 a ce an baka. Wallahi a ranar in ka bar dambe ka wuce walakanci. To amma how comes ba a biyan ku wata, ba a biyan ku salary? Wannan damben ita ne sana'an ku.
Ba fansho kuma ba
Ba fenco, ba garaduti. Idan ka gama wannan damben ka koma gida shikenan. To kaga at least wannan abin ni ina ganin cewa 'yan dambe ku yi karatun tana su, ku san me kuke yi. Supportan da zai zo yana manna maka naira 1,000, 2,000 ko kuma ya manna maka 10,000, wallahi ranar da aka ce baka damben nan ya daina baka ko sisi.
Gaskiya ne.
To don me yake son ka? Don damben ka ne fa. Kai ba mace ba ne balantana ce yana son ka saboda burge shi da kake yi ko kuma ka eh.
Haka ne.
To, ni na sani ku gyara.
Misali,
Shi kiyayya ta atash na ji bayanin shi kuma ya yi magana sosai.
sarki sarki kaji bayanin ɓanɓarewa. Ya ka gamsu da wannan bayani?
Wallahi na gamsu da wannan magana, maganar ta shige ni gaskiya. Ya yi bayani.
To, ɗan Alin ba ta isa kafa. Ya ka ji wannan batu?
Gaskiya ne wannan magana ce, shawara ce mai kyau wannan.
Za ku gyara?
Eh, in sun gyara za mu gyara.
Wallahi in Allah ya sa yadda. In Allah ya yarda.
Ka san su ma suna ɗan matsala kaɗan ko ba haka ba?
Su ƙungiyoyin ko?
Su ma suna da nasu bayani.
Eh mana akwai masu matsala ko ba haka ba?
Suna da nasu matsala.
Sarki mai matasa ba.
Eh, haka rayuwar take dama, ko ba haka ba?
Eh, za ku gyara?
Walbani walwaƙa walhana ni walƙememe.
Eh, za mu saba za mu zauna.
Yawwa.
Ko ka bani ci ka ga aiki ko?
A.
Ka hana ni ci ka ga.
A dama mana goro ba ai kawai a ba mu ci a ga aiki. In an kiya.
A haska wayannan
To masu kallo dai wannan su ne 'yan damben da za a fafata dambe, ga wasu can a gefe.
Haska su, haska su ga ran da za su yi wasa nan. Ga wannan kulat ɗin.
Eh, kamar yadda kuke gani a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, kuma kusan za mu iya cewa dan duk 'yan damba ne.
Ga nan ka haska shi wanga.
Ga Alƙanin Bello nan sungumi ba a neman ka sai ranar suka.
Wanga mago.
Ga dai saura nan duk ga su ɗan Yalo ɗan Suru nan da sauransu.
A kira mana 'yan damben nan gaba ɗaya duk a haska mu gaba
Duk ga su nan masu kallo kuna kallon mu, kuma gobe a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa za a fafata da su.
Amma hanya ba ɓaci ciyaman ɗin dambe ya kai na Najeriya ba.
Eh, Yalo ɗan Suru, ya kaji wannan batu da Ɓamɓarewa yake?
Na ƙwace na ba a wutar dabban
Eh to, gaskiya ne batun da magana ciyaman Ɓamɓarewa ya yi, in ya yi hakan ga gaskiya to domin Allah ya taimake 'yan dambe kuma ya kyautata ba kaɗan ba.
Ya taimake mu.
Saboda me? Saboda kowa gani nan yana son ya ƙaru ne ya amfana in ya je gida yawa ya san abin da ya ajiye, ba wai kawai ya ci gaba da dambe ba rayuwar shi a ce kuma har ya gama ta gobe aje komai ba.
Ku zo mana.
Gaskiya ne.
Yauwa, shi ne abin da zan iya cewa ga 'yan supporter masu ra'ayin mu.
Ba da yanzu a hira da su.
Da Allah idan aka sa mana biki, da Allah a ba da haɗin kai don girman Allah a rinƙa zuwa, sannan kuma a yi mana abin da ya kamata.
Dawo nan. Kai hira da wayannan yaran.
Na gode, masha Allah.
Mun gode, mun gode.
Daga.
Sanin ya ɗan kanda nan shi ma ya ƙaraso. Eh, ga sanin ya ɗan kanda nan ya ƙaraso shi ma yana kallon.
Dan warki mai ganganci. Yo yana kallon salamu alaikum.
Yasa.
Ali.
Papa.
Wale!
Eh.
Tun da kaje kana mai gida sauke mamayan kuɗi ya dole ka
Ga sanin ya ɗan kanda ya shigo Maraban Nyanya shi ma inda ya shigo kallon wannan dambe da za a fafata gobe. Ga shi masu kallo kuna kallon sanin ɗan kanda yana gaisa da 'yan dambe kamar yadda kuke gani a wannan gida na Idris Ɓamɓarewa.
Kai wallahi ina kiran fiyalin.
Masu kallo kun dai sani duk inda sanin ɗan kanda ya shigo dambe ta zo. To ga sanin ɗan kanda da ya shigo already. Eh, ya shigo garin Maraba Nyanya.
Hawasa!
Eh, Papa ka shigo garin Maraba, me zaka ce?
Atash! Allah sa a tashi lahiya.
Eh, ya ka kalli wannan dambe da za a fata gobe?
Allah in fana dai Allah ba mai rabo sa'a.
Eh, gobe akwai bayani ne kai ma ta ɓangaren ka?
Hawasa! Ba wani bayani dai Allah ba mai rabo sa'a, Allah sa a tashi lahiya.
To mun gode ba. Bagon Garkuwa, Ya za ku yi dambe gobe dan Alin da Bahagon Dan Ali? Ya ka kalli wannan dambe?
Allah ya ba mu sa'a. Lafiya lau.
Ba sai ka ɗauki lokaci kana yi su.
Bahago, kaifa ya ka kalli wannan dambe?
Eh, dan ban sha Allah za a buga shi. Allah ya ba mu.
Akwai nasara?
Insha Allah, Allah ya ba mu rabo sa'a.
Kun taɓa dambe da shi?
Muna dambe sosai da shi.
Kisa nawa da nawa kuke?
1-0 muke da shi.
Wa ya buge wani?
Ni na buge shi.
Ka buge shi, bai taɓa buge ka ba?
Eh.
To Bahago, kaji ya buge ka, baka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi ba, amma na sa ya rugawa nema.
Ka sa shi ruga, ya fita da gudu.
Ya fita da.